To, da farko muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. ‘Yan uwa, kun ga dai halin da muka samu kanmu a ciki. Kun ga irin bala'i da masifar da ya zo cin mana a ƙasar nan. Muna ɗaukan abubuwa kaman wasa na shugabanci. Wannan ya je kowane gauta, wannan ya je rigar ‘yanci, wannan ya je siyasar kawaye. Muna ɗaukan siyasar nan kaman wani abun neman abinci, kaman wasa. Siyasa data game ne, ka soki wancan, in soki wannan, kowa ina shi. Siyasa business ce, ladan siyasa a duniya ake biya. Duk mun ɗau siyasa a matsayin business. Ba mu san za ta iya kawo mu cikin wannan halin ba. Ko a lahira in makomaka ta zama irin wannan, wace riba ka ci? Wannan fa mace ce, ƴar uwarku, ƙanwarku, yayarku, ƙanwar wani. Mace ce fa 'yan ta'addan nan suka ɗauke ta a cikin ciyayi, suka zagaye ta, ɗaya ya tuɓe mata kaya yake jima'i da ita. Sauran suna dariya ana yi musu bidiyo. Kuna ji, yana jima'i da ita, yana dukanta. In ta motsa ya mare ta. Ita abin da take roƙonsa ma ba wai ya daina ba. Ku ji ƙarshen bidiyon, abin da take roƙo ma shine dan Allah su koma gefe, daga ita sai shi, su biyu su yi. Ina yanzu shi wannan hukuncin fyaɗe ne? Wannan fa ba ma magana fyaɗe ake ba, ya wuce wannan. Muna nan sai ƙaryar hukumomi muke a cikin gari, sai ƙarya muke ta hukumomi. Muna da DSS, muna da 'yan sanda, muna da sojoji, muna da gwamnoni, muna da kowane irin hukumomi, muna da shugaban ƙasa, muna da ministoci na tsaro, amma kowa ɗan kasuwar buƙata ne. Kun ga irin ƙasƙanci da wulaƙancin da muka samu kai akai. Jiya da shekaran jiya kuna kallon bidiyon wasu dattijai maza guda biyu, yanda ake yawo da su ana wulaƙanta su, tsofaffi ba su da lafiya, ana tozarta su, ana dukan su, ana wulaƙanta su, ana tuɓe musu kaya. Dattijai iyayenmu. Kuna kallo ana yawo da su. Kuna kallo abin da 'yan ta'addan suka fito da shi, su ringa dukan. Sun ga wannan ya sun ga kaman wannan ya daina taɓa mana zuciya, tunda mu ba mu da zuciya, ba mu san abin da muke yi ba. Yanzu kun ga abin da suka bullo da shi, in sun ɗebi matan su tuɓe su, su yi jima'i da su, a yi musu bidiyo su tura mana magani kafin mu je mu karɓo su. Shugaban ƙasa yana kallo, don ministocin suna gani. Amma hana shugaban ƙasa, ina rantse muku da Allah, ba ma a barin shugaban ƙasa ga irin wannan jaridun, ba ma zai san ana yi ba. An yanzu kuma tare da haka da ke mu dabbobi ne, ba mu san kanmu ba. Yanzu ba abin da muka sa a gaba sai maganar wa'annan mutanen su ci zaɓe. Daga wanda ba zai ce Tinubu ke so da zarce, me Tinubu zai ma wanda ya kasa tsare maka wannan mutuncin da daraja da dukiyar, i zaɓe ka uwarka zai ma? Me zai maka in ya zarce? Wanda ake maka wannan tozartin da ƙasƙanci, ba ca muka yi sauran da suka wuce sun fi shi ba, duk iri ɗaya ne, iri ɗaya ne, amma me zai ma in ya zarce? Ko zai dawo ma da abinci naira ɗai ɗai, ana yi maka, ana yi wa rayuwarka da mutuncinka da iyayenka da ƙannenka wannan abun, uwarka zai ma in ya zarce? Amma yanzu ƙiris kake jira ka fito ka soki Tinubu, ka ce bai cancanta ba, ka a zaɓe shi, kar ku dangwala mar. A cikin ku, ba daga dangin Tinubu ba, daga cikin danginka Hausawa, wani ɗan akuya zai fito ya bayi kariya, saboda ɗan akuya ne, ɗan karan ɗan kasuwar buƙata da kai nake da kake tallarsa. Amma kun san inda matsalar take? In ka zo ka ce ka a zaɓi Tinubun, ƙarshe kuma sai ka ce a zaɓi Atiku, duk abu ɗaya ne. In kuma ka ce ba Atiku za a yi ba, sai ka dawo ka ce ai Kwankwaso, duka abu ɗaya ne. Irin manufofin Atiku irin na Tinubu ne, sai dai ka ga wannan bambancin, wannan ya bi ta Funtuwa, wannan ya bi ta Kura, duk Katsina, duk so suke koma Katsina, duk hanya ɗaya ce, kowa wannan gurin yake so ya je. In ma Kwankwaso ka zaɓa ko Peter Obi, duk abu ɗaya ne. Wanne irin dabbanci da jahilci za mu taƙaice tunaninmu mu ce Allah ba zai iya yin komai ba sai da waɗannan mutanen guda huɗu? Shikenan mun wa Allah mummunan zato, ba za mu taɓa samun canji ba sai a hannun waɗannan mutum hudun. Su waye su? Mala'iku ne? Family ne fa, irin familin ka da Kwankwason da Atikun da Tinubun da Peter Obin, mutane ne da suka aka haife su tsirara, aka yi musu kaciya, suke yawo, suke firamare, suka zo ƴan uwanka ne wanda suka koyi mashin yadda kake koyon mashin. Talakawa ne suka yi kuɗi, masu cin tuwo ne da cin shinkafa irin yadda kake ci, ba mala'iku ba ne ba.
Amma dole tunanin mu a yanzu, shi yasa in ka zo ka soki Tinubun ma, sai kaga wani dan akuya ya zo ya ce maka a'a. To shi ma wani dan akuya ba laifi yayi ba, saboda wataƙila mai suka Tinubun ca zai a Atiku. Ba laifi in dan Tinubu ya zo ya soke, saboda da mai bambanci? Yanzu kyakkyawan zaton da kake wa Atiku, Atiku ya kai wanda kake wa Buhari? Buharin baya kai ake yin wannan abun? Baya kai? Shi ma ba zaluntar me bai tafi tsakaninmu da shi, sai dai Allah ya isa. Muna maimaitawa, shi ma ya zalunce mu, Allah ya isa tsakaninmu da shi. In ka san bai zalunce mu ba, ai ba za ka jawo shi ba, tunda shi Allah ai baya zalunci. In bai zalunce mu ba, Allah ya san ba ta kama shi ba. In ya zalunce mu, muka ce Allah ya san ba mu yafe ba. Amma yanzu ka duba ka ga wulakanci da kaskancin da ake yi. Duk hukumomin nan ba abin da za su yi. Wannan fa masu yi wa matan nan wannan abin wasu jahilai ne fa, wanda ko turanci ba su iya rubuta ba, su iya karanta ba, Hausa ma ba sa iya karantawa. Su ne suka gagari gwamnatin da kake cewa ta zarce. Kowa yanzu gashi nan, da wanda yake gidan Ganduje, gidan Abdullahi Abbas, gidan Matawalle, gidan waye, gidan Kwankwaso, gidan Abba, gidan waye, gidan AA Zaura, duk gabaki ɗaya saboda karnuka ne ku, kwaɗayayyu miyin wata. Ba za ku zo mu yaƙi wannan zaluncin mu canza ba. Dole waɗannan mutane ne, Allah ba zai iya mai canji ba sai hannunsu. Ku da kuke kallon, kuke min liking da comment, kuma ku ne babban matsalar talakan Najeriya. Yau idan mala'ika zaka kawo, in ba a wa'annan matsiyacin jam'iyyun ya tsaya ba, wallahi ba za su zaɓe shi ba. Kuma in ba da jari ya zo da kuɗi ba, wallahi kana fara tallata ma za su ce ai wannan ɓata lokaci ne, nawa yake da hidaya zai ci zaɓe? Ku ne wawaye masu ƙuri'a. Amma yanzu kana nan, kwanan nan wani ɗan fim ya fito, Sadiq Sani Sadiq, ya soki tsarin wannan gwamnatin, ya ce azzalima ce, mucuciya ce, ba ta da amfani. A abokan sana'arsa aka samu daƙiƙai miyan wata 'ya'yan yunwa suka fito suka ce me? Suka ce ƙarya yake yi. A gidan uwarka yake yin ƙarya? Wannan yanzu ƙarya yake? Wannan gwamnatin ba zalima bace ba? To amma matsalar shine wanda ya soke shi abincinsa yake karewa, kuma yana zargin shi ba Sadiq ɗin abinci yake karewa. To a nan matsalar take. In dai zaka zo ka baje Tinubu a ƙarshen program ɗin, sai ka ce amma a zaɓi Atiku, dole ɗan Tinubu ya zo ya baje ka, saboda da abu ɗaya ne, ba laifi. Wani zai ce to yanzu Abu Zama duk ka ce wa'annan mutanen ba su da amfani, to da waye zai canza, wa za mu zaɓa? Na san wani zai wannan tambayar, kai mahaukaci ne, ba kai tunani, ni kai zan ma tunani. Kai da kake min wannan tambayar, in wanda ya fi kowa mutunci a unguwarku aka fito aka ce ka zaɓe shi a matsayin rep, in dai ba shi da jari, ba shi da kuɗi, ba za ka zaɓe shi ba. Kuma in dai ba a cikin wa'annan jam'iyyun da aka haife ka a ciki ya fito ba, ai ba za ka zaɓe ba. Kuma dan uwarka ni zan gama wanda za ka zaɓa? Daƙiƙin banza mara basira. Duk in ka gama wannan magana, wani zai ce to ka ce Kwankwaso ba zai ba, Atiku ba zai ba, Tinubu ba zai ba, Peter Obi ba zai ba. Zai ce to Abu Zalma ba za mu zaɓa? Dan uwarka ni zan ma tunani, ni zan ma tunani. Da dan me aka ce ka aikatin zaɓe sai an yi kala 17? Ai tsammani ake kayi hankali. Ai da aka ce kakkai katin zaɓe sai kayi shekara 17, sa rai ake kayi hankali. Ai jaki ne kai ka je kai katin zaɓe. Wanda kake jiran ran zaɓe wa'annan mutanen su zo su baka kuɗi, su baka taliya, su baka atamfa, su baka zaka kuma zaɓa su a zarce a nema haka. Ai abin da kake jira kenan. Kuma na ce kai jaki ne, kace na zage ka, da kai ba jaki ba ne ba, da kai ba jaki ba ne ba. Yanzu in ka zo zaka yaƙi wannan gwamnatin dan ka canza a samu wanda ake sa wa rai, kai ne zaka zo ka fara cewa ƙarya nake, ɗan kasuwar buƙata ce, biya na akai, ubanka ne ya biya ni. Idan akwai wanda ya biya ni naira 1 ne wannan maganar, in bai tona min asiri ba, shi Allah ya tona min asiri har na lahira. Uwar ka ta biya ni? Banza ya manta zuciya, ba abin da mutum da kuce kuɗi aka bayi, jakai kawai wanda ba san abin da suke ba. Wannan mutanen wanda muke yin zaɓen nan, mu ne cikakkun gidadawa. Mu ya kamata mu gaya wa kanmu, ba wannan shugabannin ba. Shi yasa ma kakka zagi Tinubu, kakka zagi wani kaza, kakka zagi wani kaza. Kai da kake zagin Tinubun, kai ne matsalar kanka. Kuma ni ma da nake son a canza nake magana a media, kai ne matsalata. Wannan bidiyon kai zaka kalla, Tinubu ma ba zai kalli wannan bidiyon ba. Kai ne matsalata, kai mai dangwalawar. Kana jiran mala'iku za su canza maka ne? Duk wanda izo yi maka magana, ba za ka taɓa maka kyakkyawan zato bai ka ce biyan sa aka yi, ubanka ne yake biyan mutane kuɗin. Duk wannan magana da muke a media, wani yana kallon zai ce an biya shi, an sallame, ubanka ne ya sallame mu. Ana abu dan kai, amma kai ne kake ba da cikas. Wa ya sallame mu? Daƙiƙai wawaye wanda ba san kansu ba. An yanzu ka duba a gani, dan ɗauke ɗauke kawai aka yi a kudu, suna can suna zanga zanga yanzu haka nake wannan magana. Yo, dan ɗauke ɗauke ne mana abin da aka yi musu suke wannan zanga zangar.
'Yan makaranta aka ɗebe mu, ɗebe 'yan makaranta a arewa wani abu ne? Ba ya zama common ba. Yanzu ba akwai 'yan makaranta a hannunsu, amma mu wa zai zanga-zanga? Da muka ce za mu yi zanga-zanga, ina cikin wanda aka kama, duk da aka kame mu. Ai mu hukumomin mu sun iya kama mu ai, saboda an raina mu, an san wawaye ne mu, an san ba mu da tsayayyu, an san duka da mu da malaman mu da shugabanninmu da sarakunan mu 'yan abamu ne, an raina mu. Ka gani, wa zai canza ma? Sojojin mu AC suke so, daɗi suke ji. Sojojin mu ba za su kawo ma canji ba. Wannan demokradiyya ita ake yi, kuma kai da kake da ƙuri'a ba za ka iya canza ba. To ya kake so a yi?